Wannan taro na sada zumunci ga daga ɗalibai har zuwa ku malamai, kasance ga su Allah ya muku ɗaukaka a cikin wannan gwamnati. Me za ka ce a wannan rana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana inda ɗaliban da muka koyar muka karantar a makarantar a Unity ta Kwatarkwashi na shekaru kusan 10 da suka gabata, tun daga shekarar 1993 zuwa shekara ta 2002, suka taru suka shirya wannan taro na sada zumunta tsakankaninsu, wanda an ɗauki lokaci ba su yi ba. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna muna wannan rana, ya sa muka zo muka haɗu tare da juna, da tsofaffin malamai da tsofaffin shugabanni da su kuma tsofaffin ɗaliban duka aka taru aka gana da juna aka yi zumunci. To godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala.
Kada me sako ita gwamnatin jiha zuwa ga irin wa'annan ɗalibai?
Sako shine cewa kiran mu zuwa gare su shine cewa a wa'annan ɗalibai ko ina suke, ba wai kawai ba na nan wurin, su yi koyi da wannan tsari da 'yan mata na ɗalibai tsoffi na Kwatarkwashi suka yi, inda suka kirawo 'yan uwansu da danginsu, abokan karatunsu, wanda suke gaba gare su da wanda suke kukanne gare su, aka haɗu aka tattauna da juna domin a yi godiya ga Allah. Allah ya rayar da mu har zuwa wannan lokaci. Mun gode ƙwarai da gaske.
Ranka me ya burge ka da ƙarshe, me ya burge ka?
Abin da ya burge ni, ganin yadda ɗaliban nan suka haɗu suka zo suka yi murna, kuma har suka gano cewa a matsayinmu na malamai mun ba da gudunmuwa ga rayukansu, suka ga ya dace su zo su gayyato mu su yi amfani da wannan dama domin su yi godiya zuwa gare mu, mu ma da muka koyar da su. Don haka mu ma muna godiya gare su da suka tuna da mu, suka gano cewa mun ba da gudunmuwa a cikin rayukansu. To alhamdulillah, wannan ya burge ni ƙwarai da gaske ganin wannan taro.
Ƙarshe, wani kira ake gare su na ganin sun ci gaba da wannan haɗin kai?
A kamar da na faɗa cewa muna kira gare su su dage su ci gaba da ganin cewa sun yi amfani, su kansu yanzu sun ga ma'ana, sun ga muhimmanci na wannan taro da suka tara, domin sun zo sun yi zumunci, sun haɗu da juna, kuma sun tabbatar ma junansu cewa suna tare, akwai haɗin kai a karatu, akwai haɗin kai a ilimi, akwai haɗi akan zama tare. To wannan ina kira gare su da a ci gaba da wannan, kawai wannan ya zama mataki na farko na ci gaba da shirye-shiryen waɗannan abubuwa insha Allah.
Muna godiya.
Mun gode ƙwarai da gaske.